Da haka an cuci da yawa daga cikin al'ummar mu, suna son Allah amma an raba su da Allah da wasu labarai na ƙanzon kurege, da wasu labarai na gizo da koki. Duk falalar da wani mutum zai zo da ita a duniyan nan, wallahi summa tallahi bai kai falalar da manzo Allah ya zo da ita ba. Duk wanda zai samu wata falala a yau bai kai ya sahabban annabi ba, domin su ne suka rayu da annabi, su suka sha falalar madararta. Amma ka gaya min daidai da rana ɗaya annabi ya taɓa cewa wani sahabi ya bar sallah zan tsaya ma a gaban Allah? Daidai da rana ɗaya manzo Allah ya taɓa cewa yi abin da kaga dama, in naje gaban Allah zan ma kaza? Daidai da rana ɗaya annabi ya taɓa cewa in ka ganni ko baka sallah kai ɗan aljanna ne? Manzo Allah bai taɓa faɗa wannan ba. Inda haka ne da duk su Abu Jahal ɗan aljanna ne, domin duk sun ga annabi. Zai iya cewa ai da suka gan shi sun yi adawa da shi, ai akwai kafirai da ba su yi adawa da shi ba, amma sun gan shi, amma ba su samu rabon shiriya ba, kuma ba za su shiga aljanna ba, domin sharaɗin shiga aljanna ba ganin annabi ba ne, menene? Imani ne. In ka ce gani ne kawai to mu ba za mu shiga ba, domin mu ba mu gan shi ba. Amma ba mu gan shi ba, mun yi imani, kuma imanin shine in ka ga annabi ba ka yi imani da shi ba, ganinsa bai amfana maka komai ba. Amma a yau akwai shehunan da suke cewa ba wai ganin su ba, rubutun shehu in ka taɓa gani to kai ɗan aljanna ne, rubutu yayi. To kaga wannan a hankalce, in kana da hankali me zaka ce? Wanda yake faɗar wannan ko ya fito ya faɗa ko kar ya fito ya faɗa, saƙon shine yana so ya ce maka shehu ya fi annabi, domin an ga annabi ba a shiga aljanna ba, an ga shehu an shiga. An ga rubutun annabi ba a shiga aljanna ba, an ga rubutun shehu an shiga. Wanda mu kuwa a wajen mu ƙarya ne wannan, ba gaskiya ba ne ba. Ko annabawa ganin su kadai baya sa a shiga aljanna, sai an yi me? Imani da su. Kuma in kai imanin ko baka gansu ba zaka shiga aljanna, a aljanna kwa haɗu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina ma dai in ga ƴan uwana. Sahabbai suka ce shin ba mu ne ƴan uwanka ba? Sai ya ce a ku kun fi wannan, ku sahabbai na ne. Sai ce ƴan uwana wanda za su zo su yi imani da ni ba tare da sun ganni ba. Mana annabi yana shauƙin ya ga al'ummarsa wacce za ta yi imani da shi duk da bata gan shi ba. To da haka ya kamata mu farka daga cikin irin wannan bacci da irin wannan ruɗu da ake sa mana a cikin kwakwalenmu. Ba komai ake amfani da shi ba san Allahnmu na gaskiya da san annabinmu na gaskiya, amma kuma ake ɗora mu akan hanyoyi na son zuciya. Ake ɗora mu akan hanyoyi na son zuciya. Allah ya sa mu gane. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina malakum kayfa tahkumun. Suratul Qalam, aya cikin Suratul Qalam aya ta 35 zuwa 36. Sheikh Fauzan ya ce haza jawrun, wannan yin haka zalunci ne, kace wai Allah zai hada da kafiri da musulmi duk ya sa su aljanna, da wanda ya bi shi da wanda ya saba masa duk ya sa su aljanna, da wanda ya imani da annabinsa da wanda ya kafirce masa duk ya sa su aljanna. To idan ka ce haka ka tuhumci Allah da zalunci. To shi kuma zalunci yunazzahu Allahu anhu, ana tsarkake Allah gaburansa, Allah baya zalunci. Da haka rashin zaluncinsa ne yasa duk wanda ya cika ka'ida zai masa alkhairi, duk wanda ya saba ka'ida zai masa adalci, ya masa hukunci irin wanda ya dace da shi. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Am koko kuna riya naj'alu za mu sanya allazina amanu waɗanda suka yi imani wa amilus salihati suka yi aiki nagari kal mufsidina kaman mabarnata fil ardi aban ƙasa. Am ko kuna riya naj'alu za mu sanya al muttaqina masu takawa kal fujjari su zama kamar fajirai. Ba zai yiwu ba, mana Allah ba zai yi haka ba. Wallahu subhanahu wa ta'ala, Allah mai girma da buwaya, la yudhi'u ajra man amila saliha, baya tozartar da aikin wanda ya aiki nagari, wala yujazi ahadan, kuma baya saka wa kawa wani ɗaya bi ghairi fi'lihi, ba da aikinsa ba, wa bi ghairi kasabihi, ba da tsororinsa ba. Duk sakayyar da kaga Allah ya maka to aikin ka ne. Inna ma hiya amalukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Hadisi kudusi Allah ya ce ku bayi ku sani ni fa tara muku kawai ayyukan ku nake, da haka ni mai muku taru ne kawai. Man wajada khairan falyahmadillah, wanda ya zo ya tadda alheri to ya gode wa Allah. Alherin shi yayi, shi Allah tara masa yayi.
Wa man wajada ghayra zalika, wanda kuma ya tadda kishiyar haka, sharri kenan, fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa sai kansa, domin shi Allah baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Wa nad'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasib. Da haka Allah subhanahu wataala baya zalunci, yana sakawa kowa da gwargwadon aikinsa. Wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ya ce ba komai muke sakan ka muku da shi ba sai abin da kuka kasance kuna aikatawa, cikin suratul Safat aya ta 39. Fal amalu, Sheikh Fauzan ya ce dan haka shi aiki kulluhu dukkan salil abdi na bawa ne, min alkhairi na alheri ne, wa sharri ko na sharri. Wal mujaza, ita ko sakayya, min Allah ta Allah ce, fadlan bisa ga falala, wa adlan da kuma adalci. Ma'ana abin da ake nufi falala, Allah in kai alheri ɗaya sai ya ƙara ma 10. Wannan falala ce, kamar misalin da muka bayar na idan ka sai kaya ai maka gyara, wannan falala ce, ba haƙƙinka ba ne, kyautatawa ce. Amma bisa ga adalcin Allah in kai sharri ɗaya kuma la zunubi ɗaya, baya ƙara sharri, amma alkhairi yana ninka shi. Da wani sai ya ce to in haka ne ma da Allah yadda yake ninka alheri ya rinka ninka sharri mana, to amma adalcinsa kuma in kai sharri baya ninka maka. To da haka wannan yake nuna Allah abin yabo ne, Allah cikakken mai adalci ne, Allah baya zalunci subhanahu wata'ala. Saboda lokaci ya ja za mu tsaya a nan, sai mu tsaya akan gaba ta 37. In Allah ya kai mu sai mu tashi wa kulluhum yataqallabuna fi mashi'atihi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.